A lokacin Manzon Allah musulunci ƙwaya ɗaya ake yi. Lokacin wafatin Manzon Allah, daga nan aka samu shimfiɗa ta rabuwar musulunci, amma abin bai zama so pronounced ba. Kuma abin ya faru ne lokacin da zai yi wafati, wasu faction daga cikin musulmai suna ganin hanyoyin da aka bi wajen zaɓar wanda zai jagoranci al'ummar musulmi, wanda yake khalifa, ba abu daidai ba. Hasali ma suna zargina Sayyidina Umar, suna zargin shi da cewa ya hana Manzon Allah ya ayyana waye zai gaje shi. Akwai hadisai da suka zo da wa'annan bayanan. Nan ba gurin darasin hadisi bane, bare in faɗaɗa bayani a kai. Duk mai son sanin wa'annan hadisan ya tafi gurin malaman hadisai. Wannan kenan.
Ga ɗan buzu.
So amma dai lokacin wafatin, a lokacin mulkin Sayyidina Umar, an sa Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, an samu fitintunu, an samu tawaye, musamman daga ɗaya daga cikin gwamnonin shi wanda ake kira da Mu'awiya, da Sayyidina Aisha radiyallahu anha, ita ma tana ɗaya daga cikin factions da suka wa Sayyidina Ali tawaye. Sayyidina Ali ya yayyaki wasu al'ummai, ya karkashe wasu, kai abubuwa da yawa sun faru. To a daidai lokacin an samu tsirar bullowar wata ƙungiya ko kuma wani community na musulmi wanda ake kira da Khawarij, Khawarijawa. To su wayannan Khawarijawan a yanzu dai babu su, amma dai a yanzu da nake muku magana nan akwai wata reshe ta musulunci wanda ake kira Ibadiyya. Su Ibadiyawa sun tsiro ne daga cikin Khawarijawa, kuma sun yi tarayya a movement ko kuma aims na Khawarijawa na farko, amma dai daga baya sun saba da aƙidu, ko in ce da wasu daga cikin aƙidun Khawarijawa. Su wannan Ibadiyan su ma reshe ne na musulunci. Bayan Ibadiyya akwai wasu rassan ma. Ina kawo muku wannan ne saboda in sanar da ku cewa musulunci fa kullum ana maganar rassa biyu, Sunna, Shi'a. To gaskiya ba iya wannan bane, akwai wasu rassan. Sunna su suke da majority, kusan kaso 80 zuwa 85, a wani ƙididdigan ma 90 cikin 100 na mutanen duniya Sunni ne. In ka tattara nambar su, kusan biliyan 1 da miliyan 600 da ɗoriya Sunni ne. Sai Shi'a, wanda ana magana kaso 10 zuwa kaso 15. In ka tattara nambar su sun kai miliyan 180. Su Ibadin na yanzu dole ka sa su a na uku, saboda Ibadi suna da mutanen da sun kai kusan miliyan 3. Magana ake ta in ka je ƙasar Oman, kusan rabin 'yan ƙasar Ibadi ne. Idan ka zo irin ƙasashe irin su Tunisia, in ka je hatta irin su Morocco, irin su Libya, hatta irin su Tanzania, akwai minorities na Ibadiyawa. Sannan akwai wasu rassan, yanzu Ahmadiyya wata branch ce ta musulunci wacce ba Sunna ba, ba Shi'a ba, ba Ibadiyya ba. Nation of Islam ta wacce Wallace Fard ya samar a 1930 a Amurka, ita ma wata branch ce ta musulunci wacce ba ta daga cikin wa'yancan. So mun san irin su Elijah Muhammad, irin su Malcolm X, duk a cikinta wasu sanannun mutane ne wanda so, a mahanga a yanzu conclusion din shine akwai rassa na musulunci, sannan kuma kowane reshe shi ma yana da ƙananan rassa a cikin shi. Sannan akwai abubuwa da suka shafi irin su mazahib. Yanzu ka shigo cikin Sunna, akwai manyan mazhabobi guda huɗu, amma a zahiri fa ba hudun bane ba. Dole in za ka yi maganar mazahib a Sunna sai ka hada da Ahlu Hadith, wanda sai ka sa su a na biyar. Idan ka nutsa ma za ka iya samo wasu ƙarin mazahib din. Su wayannan na biyar da Hambali da Ahlu Hadith su suka taru suka fitar da Atharis. Sannan can akwai su Malik, Shafi, akwai kuma su Hambal. Daga can gefen akwai Al-Maturidi da kuma Maturidi, nan Athari ko can Maturidi da kuma Ash'ariya, Maturidiya, Ash'ariya, Athariya. So wayannan za mu dawo mu videos akan wannan. Sannan ka tafi su kansu Shi'a, akwai Ismailiya, Zaidiya. In ka ɗauko Jafariya, ita ma in ka shigo cikinta akwai kashe-kashe. Jafariya ita ma mazhaba ce. In ka shigo cikinta akwai irin su Ithna Ashariya, kai kashe-kashe dai abubuwan da yawa. So duk wayannan da fari duka political movement ne ya kawo wayannan kashe-kashen. Daga baya sai aka samu bambance-bambancen aƙidu, doctrine. Misali, a Sunna suna da collection na ahadith ƙwaya nawa? Ƙwaya shida, kutubu sitta.
A Shi'a suna da collection na ahadith ƙwaya nawa? Ƙwaya huɗu. Mun san Imam Kulaini yana da nashi collection na hadis ɗin Alkafi, wanda shine yana da kusan hadisai 16,000 a ciki. Akwai irin su sauran hadisan guda huɗu da guda biyu na Altusi da kuma guda ɗaya na Muhammad ibn Babawai. Kaga guda huɗu kenan haɗa da Imam Kulaini. Sannan in ka ɗauko wayancan da na faɗa, Ibadiyya, su kuma su ba su ma ɗoɗa kansu da ƙasa akan issue na hadisai ba. Hasali ma su ba kowane hadisi suke amfani da shi ba, kawai akwai hadisan da suke amfani da su, suka tsamo su, wanda suka yadda da ingancin su, wanda kuma suka yadda they are relevant akan harkokin ibadar su, addinin su da sauransu. Sannan tunda na yi magana political movement, kafin in rufe bidiyon, saboda bana so ya tsayi sosai, ya kamata in yi magana akan jagoranci a cikin waɗannan rassan musuluncin guda uku. A Sunna, jagora bayan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khalifa ne, wanda kuma khalifan nan shine ya kamata ya zama jagora na bai ɗaya a musulunci, wanda kuma khalifan nan yana samuwa ne ta hanyoyi uku zuwa huɗu. Na farko, ko a samu consensus wajen samar da shi, ko kuma in ba a samu consensus ba, to a shiga zaɓe, a zaɓe shi, ko kuma in ma ba wannan ba, a kafa wani kwamiti su je su ce to mun zaɓuwa ne, ko in ba wannan ba ma, ya yi amfani da military power ya ƙwaci mulki, ya zama self-appointed jagora, a mai mubaya'a a bishi. Ita kuma a Shi'a akwai sharaɗin cewa kafin ka zama jagora na musulmai na bai ɗaya, dole ka zama daga cikin tsatso na Manzon Allah, ka zama daga bloodline na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma suke da matsala da kalifancin kalifofi uku na farko, ba su ma yadda da su ba. Su Ali bin Abi Talib shine khalifa na farko a Shi'a, kuma dama imami ne, so imam shine shugaba. Shi yasa a yanzu, duk da cewa suna da, zaka ga Shi'a inda suke a faɗin duniya, zaka ga musamman Isna Ashariya magana ake, suna da allegiance, ko kuma in ce suna da biyayya wa Ayatollah. Amma dai a yanzu jagora na bai ɗaya da ake jira ya zo shine Mahadi, wanda shi yana daga bloodline na Manzan Allah. Sai su kuma a Ibadiyya, su kuma su wannan ba matsala bane a gurin su na cewa sai ka zama daga wani bloodline. Abu mafi mahimmanci shine kawai ba masu da matsala akan wai dole sai an samu jagora na bai ɗaya a faɗin duniya na al'ummar musulmai. Kawai kowane community na Ibadiyawa ya kasance suna da jagoransu, wanda kuma jagoransu kawai sharaɗin shine ka zama kai ne mafi tsoron Allah, ka zama kai ne mafi tsoron Allah a cikin wannan community, kuma kana da ilimi na addini, musamman ma ilimin fiqhu, sannan kuma kana da ilimi akan kamar military strategies, abin da ya shafi yaƙi da sauransu. To su kuma Ibadiyawa a nasu ɓangaren, kamar dai Sunni, sun yi imani da mulkin Abubakar, sun yi imani da Umar, ba su da wata matsala da wannan. Sannan sun yi imani da farko-farkon mulkin Sayyidina Usman, amma ƙarshe-ƙarshen mulkin shi sun ce akwai cin hanci, akwai corruption a cikin wannan mulkin. Cin hanci shine corruption? Oh dai, to akwai corruption. Idan na ce corruption a nan, ina so in ce sun ce akwai nepotism a cikin. Nepotism shine kamar Sayyidina Usman sun zarge shi da kamar fifita 'yan kabilar shi da dangin shi da wasu dai, kamar dai abin da aka dan zazzarge Buhari akan fifita wa'yansu mutane, musamman 'yan Kazaure Kazauren nan hafuwa. Nepotism shi sunan wannan abin. Haka zalika sun yi imani da farko-farkon mulkin Sayyidina Ali, amma ƙarshen mulkin sun yi bara'a da wannan, ba su yi imani da shi ba. Sun ce shi ma kawai bai yi ba, shi ma akwai corruption a ciki, akwai ba daidai ba a ciki, musamman yaƙe-yaƙen da ya sun yi, kuma soki kisan, sun yi Allah wadai da kisan Khawarijawa ya da duk irin wannan. So kaga duka sun yi imani da hudun, amma da sun yi imani da cikakkun mulkin biyun farko da rabi rabin mulkin na ƙarshe, saɓanin su kuma 'yan Shi'a wanda iya Sayyidina Ali suka yadda da shi. Sannan kuma concept na alwalaya wal bara ya samu gindin zama sosai a Ibadiyanci. Sun yadda cewa duk mutumin da yake a daidai a yi tarayya da shi, mutumin da yake kuma ba a daidai ba, kawai a yi bara'a daga al'amuransa. So a nan zan tsaya. Wannan bidiyo ne kashi na farko, sannan kashi na biyu ina so in gina.
Daga kan yadda muka tattauna da ku a comment section. Wannan dai mahangar ɗan buzuci, babu tilas cewa sai ka yi imani da hangen mahanga, amma in kana da wani ta'aliki ko wani observation, ƙofa a buɗe take, ka zo comment section kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Las ɗan buzu.
Ga ɗan buzu.